Tsakanin azuminmu da azumin ahlul kitab shine aklatus suhur, cin abincin da muke na sahur. Kuma ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka, ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Nan ma'ana biyu ne, wato a cikin cin abincin sahur yana da albarka, a cikin yin sahur din shi ma akwai albarka, saboda zaka tashi a sa'a ƙarshe da Allah yake karɓan addu'o'i. To wannan sa'ar da Allah yake karɓan addu'o'i ita aka fi so tsakanin kiran sallah da sahur, kamar yadda ya zo a hadisin Zaid ibn Thabit da ya sahur tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, gurgurdan yadda za a karanta aya nawa? Aya 50. Aya 50. Muka lissafi wata ran a nan wajen karatu, muka ce minti nawa? Minti 15. Amma gaskiya a irin karatun a hankali ba. Na ce muku wannan lissafin Allah ya jikan Malam Dr. Hassan Gwarzo rahmatullahi alaihi, a lokacin da don su suka assasa bayani daga malamai wanda ake a SAS cikin azumi kullum da daddare. A nan ya ce shi ya ɗauki ƙur'ani tun da ya karanta hadisin ya ƙiyasta, ya ga lokaci nawa zai ɗauka karanta aya 50, ya ce minti 15. To wannan sai ya nuna kan cewar ka yi sahur ka gama, ya zamanto tsakaninka da kiran sallah minti 15. Kuma a kula, na sanar da jama'a cewa a daina dogaro da as-salatu khairun minan nawm, saboda rudani da mutane suka samu akan as-salatu khairun minan nawm a wani kiran sallah ake. Sahihin magana, sunna abin da ta tabbatar a kiran sallah na biyu ne. Kafin ar-Ramli, malamin Shafi'iyya na karni na shida, ya mutu shekara ta 771, da ya kawo fahimtar cewa a kiran sallah na ɗaya ne, a kiran sallah na cikin dare ake yin ta. Kuma su as-San'ani mai Subulu Salam ya bi shi, Sheikh Nasiruddin Albani a Tamamul Minna ya bi shi, duk suka tafi akan, har ma ake badda'a, ake nuna cewa yi a kiran sallah na as-salatu wanda ake yi bayan hudowa alfijir bida'a ne, bayan kuma shine hadisai suka nuna daidai. Daga cikin hadisan, wato duk kun ga mushkilan a hadisin fassara hadisin Abu Mahzura ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Abu Mahzura ya ce idan kana cikin kiran sallan farko na asuba, to idan ka ce hayya ala salah, hayya ala falah, ka ce as-salatu khairun minan nawm. Kiran sallan farko na asuba. To wajen fassarar farko din sai aka yi shine waɗansu sai suka ɗauka kiran sallar dare ne. Shi ko kiran sallar asuba ai wanda ake yi ne bayan hudowa alfijir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce shi kiran sallar Bilal da daddare yake yi domin mai yin sallah ya tsaya, mai bacci kuma ya tashi. Ma'ana mai yin sallar tahajjud ya tsaya don ya sahur, mai bacci kuma don ya tashi. Kaga ya ce wannan fa inna Bilalan yunadi bilayl, kiran sallar dare ne. Shi ko Ibn Ummi Maktum baya kiran sallah sai alfijir ya hudo, an ce masa asbahta asbahta, sannan ya kiran sallah. To wannan kiran sallar na farko da ake nufi shine kiran sallar da ake bayan shigar lokaci. Kuma abin da zai nuna wannan shine hadisin Aisha a cikin Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ji kiran sallar farko na asuba sai ya tashi raka'a guda biyu khafifatai. Kiran sallar farko haka ta ce, idza sami'a al-adhan al-awwal min al-fajr qama fa salla raka'atayn, sai ya tashi ya salla raka'a biyu. Ita ce raka'atai al-fajr. Ta kira shi kiran sallar farko, haka ta kira shi. Kaga ta fassara hadisin ta. Kiran sallar farko da ake nufi shine kiran sallar as-salatu. To me yasa aka ce masa na farko? Wanne ne na biyu? Na biyun iqama. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin kiran sallah biyu biyu, kowane sallah kiran sallah biyu akwai nafila. Ya kirawo kiran sallah kiran sallah, ya kira iqama kiran sallah. Saboda haka kiran sallah farko yana nufin shine wanda ake bayan as-salatu, shine kiran sallah farko na asuba, kiran da ake lokacin shigar sallah. Kuma wanda yafi komai ma bayyana wannan shine hadisin Abdullahi bin Umar a cikin Aljami na Ibn Wahab. Wato ne mamaki, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ga wannan littafi a rayuwarsa, amma babu wanda yake baya wahami baya zuwa masa. Sai ka ɗauka shi Aljami na Ibn Wahab bai daɗe da fitowa ba, amma tun yana a rubucensa da hannu Sheikh Nasir yana yawan ɗaukan bayanai daga cikinsa. To a ciki ya bayyana a bayyane cewa Abdullahi Ibn Umar, kamar yadda Nafi ya fara, ya ce Abdullahi Ibn Umar ya kasance idan alfijir ya keto sai ya kiran sallah. In yi kiran sallah, bayan ya ce hayya alal fala, sai ya ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Haka Ibn Umar yake. Yace idan alfijir ya keto, kaga haka ya faɗa a bayyane, yace sai ya kiran sallah. A cikin kiran sallarsa sai ya ce as-salatu khairun minan nawm. Wannan bai sai ya zama to mana hujja ba? Haka Ibnu Umar yake, haka Ibnu Umar yake. Kuma hadisin Maimun ibn Mihran, Maimun ibn Miqdam ibn Shuraih, hadisin al-Miqdam ibn Shuraih, yace manzon Allah sallallahu na hadisin Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idza sami'a at-tathwib, idza sami'a at-tathwib salla rak'atayn. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaji at-tathwib, at-tathwib shine as-salatu khairun minan nawm, sai ya salla raka'a biyu, rak'atayn al-fajr kenan. Duk waɗannan hujjoji ne. Saboda haka babu dalili, amma an zo an rudar da mutane. Saboda haka masallatai sun kasu kashi biyu: waɗansu su yi a kiran sallan farko, waɗansu su yi a na bayan fitowa alfijir. Shi yasa tuntun nakan ce ma mutane, ku daina aiki da as-salatu khairun minan nawm, ku yi aiki da app ko da agogo ko da kalanda. Ku yi aiki da app ko da agogo ko da kalanda. To idan a kalanda an ce alfijir zai fito ƙarfe 5 da minti 32, a ƙarfe 5:30, to ƙarfe 5 da kwata shikenan ka gama cin abincinka. Kaga kayi daidai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, gwargwadon yadda za ka karanta aya 50. An fahimta, malami? Shikenan, wannan bayanin da kuke cewa na rubuta, insha Allah shikenan sai ku rubuta ku kawo, sai mu duba mu gani. Amma waɗannan, Ibn Rajab, in kuka bibiya hadisan a cikin Fathul Bari na Ibn Rajab, diya ka kawo su.